Nura, gogewa ta cin amana yasa aka ɗauko shi aka bashi minista. Ya goge, ya ƙware da cin amana, ya goge, ya ƙware da yaudara, ya goge, ya ƙware da zamba cikin aminci. Domin in ban da gogewa da cin amana, ko lokacin da ake siya ake takarai, ai kowa ya sani, ƙara da ƙara ya hito ya ce ma al'umma ta su zaɓi Tinubu, kuma zai ba da gudunmuwa ta ga Tinubu. Don me Tinubu ba zai ba shi kujera ba? Kuma wannan kujera da aka bashi, an ce maka an bashi ita don Allah? Ku je ku tambaye shi biliyan nawa ya ba da aka bashi wannan kujera. Wallahi tallahi ba don Allah aka bashi, sai dai ba da biliyoyin kuɗi.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa muku tare da tafka muhawara ko yin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Farar Aniya Laya. Kamar yadda aka sani dai, wannan shiri shiri ne da kan zagaya lunguna da saƙuna, wato na 'yan siyasa, domin ganin irin wainar da ake toyawa abin da shahi fagen siyasa. Kamar kowane lokaci, yau ma muna tare da babban bako, duk da kasancewar dai ba bako ba ne, ya saba shigowa domin ya tofa albarkacin bakin shi a cikin wannan shirin. Za ka gabatar da kanka ga masu kallo da sauraro.
Sunana Mustapha Umar Karaduwa, wanda aka fi sani da Canji na Sarki a Sokoto, kuma sarki yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, kuma mai kare haƙƙin al'umma, kuma ɗan gwagwarmaya.
Na'am. Sarkin yaƙi, bari mu fara da wato bari mu fara da batun wato wata ziyara da muka ga cewa ka kai a wato fadar gwamnatin jihar Bauchi, inda har mutane ke yaɗa cewa wai ya gwangwaje ka da wata ɗan ƙarerriyar mota da wasu maƙudan kuɗaɗe. Shin menene gaskiyar wannan raɗe-raɗi da ake yaɗawa?
Ka san ni ba baƙonka ba ne, kuma duk wanda ya san ni a gidan siyasa, muna yin siyasa domin al'umma, kuma duk lokacin da muka shigo kafafen watsa labarai mukan faɗi magana mai yiwuwa wadda mutane in suka saurara sun san ta hankali, sun san ta hauka. Alhamdulillahi, Ƙauran Bauchi ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma ni ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma ina da hurumi in kai ziyara gidan gwamnatin jihar Bauchi ko da Ƙauran Bauchi bai neme ni ba, a matsayin shi ɗan jam'iyya mai kishin jam'iyya. Shi ɗan siyasa baya rabo da zarge-zarge na ko an yi mai kaza, ko an bashi kaza, ko yana kaza don kaza. Wannan kuma duk mun saba da wannan zarge-zarge. To amma dai abin da ake so, masoyanka ya nuna masoyanka ne, ko mai ƙaunarka ya nuna mai ƙaunarka ne. Mu mun kai ziyara ne a jihar Bauchi domin mu jawo hankalin mai daraja gwamnan Bauchi. Ba 'yan Bauchi kaɗai ke da shawar shi ba, 'yan Najeriya ma na da shawar shi domin ya zama jagora a Najeriya, kuma ya zama shugaban ƙasar Najeriya da yadda Allah. Wannan shine ya kai mu Bauchi domin mu kai kukan mu gare shi, mu nuna mai cewar idan dai da gaske yana son 'yan Najeriya, to ba 'yan Bauchi kaɗai ya kamata ya so ba, mu ma ya so mu, musamman jihohinmu da ke cikin bala'i ga wannan lokaci. In ka ɗauko irin jihar Katsina, Sokoto, Zamfara, idan ba mu samu shugaba gogagge ba, wallahi in don wa'innan rubabbun shugabanni, duk wanda ya taho aikin banza zai zama, a abin nan da ake cewa a ci a wace. Amma Ƙauran Bauchi, na farko dattijo ne, na biyu ya san aiki, na uku ya san darajar al'umma, na huɗu kullum kishi ne arewa, al'umma arewa. To idan ba mu jawo irin Ƙauran Bauchi muka nuna ya zo ya tsaya mana takara ba, wa kake son mu jawo ko wa ake son mu jawo? Domin a arewan nan yau ba mu da jarumi gogagge wanda muka ga ya dace mu mu sai da rayuwarmu mu tallata irin Ƙauran Bauchi, saboda kyakkyawan niyya tai da kyakkyawan manufar shi, Malam Nura. In kuma an ce ya gwangwa sarkin yaƙi da babban mota ko ya bashi miliyoyi, to ai ba abin mamaki ba ne idan masoyanka ya ɗauki gidan sama ya baka, idan masoyanka ya ɗauki wan taɓanni sama ya baka. Ai baƙin ciki ka ɗauki abu ka ba maƙiyanka.
In ka ba masoyinka ai baka waɗi ba. Don haka masu yaɗa wannan magana gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Soyayya ta sa ya bani, ai ba ƙiyayya ba. To sai ni.
Ba ku ganin kamar wato yanzu a wannan jam'iyya taku tana wato cikin rikice-rikice, tunda bayanai sun nuna ga Wike ba ku da shi, kuma shugaban jam'iyyar ma na yanzu kuna ƙoƙarin sai kun ga cewa wato kun dakatar da shi? Shin ba ku ganin kamar kuna son karya jam'iyyar ne?
Barin wa'annan annoba ne a jam'iyya. Idan ka ɗauko shi wancan ƙadangare, ka ɗauko shugaban jam'iyya, Malam Nura, duk wanda a PDP ya san wa'annan mutane sun ci amanar mu. Domin mun faɗa tun ba yau ba, Wike ba ɗan PDP ba ne. Wike yana son ya yawa PDP raga-raga, don in ban da lalacewa PDP an samu shugabanni marasa kishi al'umma. Mutumin da ya zo a gwamnatance an shi minista, kuma wasu lalatattu a PDP suka dawo ƙarƙashi ne, wai shi ke ba su umarni, kamar wannan wanda ake kira shugaban jam'iyya, sai abin da Wike ke so ya zama cikin aljihun Wike. Da shi ake kashe jam'iyya, da shi ake lalata jam'iyya. Jihohin nan duk rigingimun da ake a jam'iyyance, baka taɓa ganin shugaban jam'iyya ya je sasanta 'ya'yan shi ba, ya ɗige Abuja sai abin da Wike ba shi kuma. To haka wayannan mu kore su a jam'iyyar mu shine samun zaman ta lahiya. Amma wallahi tallahi billahi, in dai suna PDP, wallahi babu PDP, labari ne, tatsuniya ce, ƙarya ce, Malam Nura. Kuma wannan magana duk duniya tana gani na. Ka sani ɗan jarida ne kai, na sani kai ɗan arewa ne, ni ɗan arewa ne. Babu wata gudunmuwa da waɗannan shugabannin jam'iyyar PDP na yanzu suka bamu banda cin amana da zalunci da ha'inci da tarwatsa jam'iyya. In banda rashin kunya kamar irin Wike ya dubi irin manyanmu na arewa ya ce wai zai wa PDP raga-raga, har ya dubi irin idon Ƙauran Bauchi wanda ya san da gogewa ta siyasa, da gogewa ta aikin gwamnati, da gogewa ta zama da al'umma, Ƙauran Bauchi ya hishi sanin darajar al'umma, Ƙauran Bauchi ya hishi. Shi yasa shi Ƙauran Bauchi ba zai iya tuwa ya yi mai rashin kunya ba, sai dai mu in yi mai, mu za mu zo mai da mishi martani, domin mun sani abin da yake tsaya kudu yayi, amma ba nan arewa, Malam Nura. Don kuka jam'iyyar PDP za mu hidda wa'annan daga cikin jam'iyya, kuma za mu yi musu fata-fata. Kuma na sha faɗi, wanda ka gani tare da wa'annan mutane yaran Wike ne, kuma mu ba za mu yi siyasar Wike ba, kuma ba za mu bi Wike ba. In ƙasar sama na haɗewa, duk barazanar da ake kaina ina ji, duk wani ƙulla-ƙulla na a kama sarkin yaƙi, a yi ƙarar sarkin yaƙi, duk sun ɓata lokacinsu. Ai siyasa in ka lura, mayaudara suka shigo cikin PDP, suka sa rigar PDP, suka ci amanar PDP. Mu ko ba za mu yi shiru ba irin amanar da aka ci tamu 2023, yau wa'annan 'yan siyasa sake dawowa su ce wai mu hito mu gaya ma al'umma mu zaɓe su. Wallahi ƙarya suke, sai mu musu raga-raga gidan siyasa.
A ɗan tsakanin nan ma wato rikicin cikin gida ya dabaibaye ita wannan jam'iyya taku ta PDP a mataki na ƙasa, daga ciki kuma har da jihar ka wato ta Katsina. Shin ba ka tunanin zai iya shafar ƙila wasu sauran jihohi da rikicin bai fantsama ba, musamman a jihar Zamfara inda kuke da gwamna guda kawai?
To Malam Nura, ai wancan rikici da ake na Katsina, shi Wike haddasa shi da shugaban jam'iyya na yanzu su suka haddasa shi. Domin bai yiwu a jihar Katsina a ce mutum guda wai yana iya cin zaɓe a jihar Katsina, wai ya kawo ma jihar Katsina wai ƙuri'a mutum guda, wai babu Dr. Mustapha Inuwa, babu Sanata Tsauri, babu Ahmed Kaita, babu irin su Ciroma, babu irin youth leader wanda muke so Allah ya ba leader Aminu Shekarau, babu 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 babu, aƙalla mutum sama da 30, mutum guda ne tak wai ya taho Abuja aka bashi fam, wai a tai Katsina, wai a kwankwasa ma gida a ce a shiga fam na takara ka cika. Kai tun daga nan ka san babu jam'iyya. Ya za a yi mutumin da ya kasa cin zaɓen gwamna, ya kasa taɓa komai a jiha, a waye gari a ce wai an ɗauki jam'iyya an bashi don an rena mana hankali? Kuma mun san abin da ya mana 2023, kuma yanzu a dawo mana da shi, kuma don ɗaya ɗauke mu ya amshi shata.
To amma sarkin yaƙi baka ganin kamar ai ana ganin kamar ai shi Wike kamar gogagge ne wanda ya daɗe ana gurma da shi gidan siyasa, saboda haka idan aka saka mai wannan ragama kamar zai iya kai ga jam'iyyar gaci?
Gogaggen mahaukaci ko gogaggen menene? Don ka san gogewa iri iri ce, akwai ta hauka, akwai ta ƙwaya, akwai ta ilimi. Idan ana magana gogewa ta siyasa, wa a Wike? Gwamna na Rivers yau ya hana mu Wike zaman lafiya.
Saboda Wike ya so ya yi amfani da wannan gwamna, duk wata a taci kuɗin gwamnati a bashi. Shi ko wannan gwamna na yanzu al'umma ta yake so, ya ƙi yadda da umarnin Wike. Shine duk wannan bori da kaga Wike na yi, yana hauka, yana kumfan baki. Kuma mu muna tare da gwamna ne na Fatakwal 100%. Ya nuna kishin al'umma yake, ba kishin Wike ba. Don haka ina gogewa ga Wike? Gogewa ne ga haddasa hitina. Da ka ce gogagge ne ga haɗa shaidanci, gogagge ne ga haddasa hitina, to zan yadda. Amma wallahi Wike ba gogagge ba ne ga siyasa. Rashin kunyar da yake yi can kudu yake yin ta. Mu nan arewa mun yi ƙarfin wani ɗan siyasa ɗan jagaliya ya mana rashin kunya ya take mu, ba mu take shi ba.
To amma kuma Sarkin Yaƙi, bayanai suna nuna gogewar da yake da ita ta falsafa da kuma iya siyasa yasa shugaban ƙasa na yanzu, wato Bola Ahmed Tinubu, duk da kasancewar shi ɗan PDP, amma ya ga yiwuwar bari ya ɗauko shi, wato ya bashi babban mukami wanda ya san cewa zai iya riƙewa, ko ba don komai ba saboda an san cewa a lokacin da yana gwamnan, wato ya kawo ma jihar su ta Rivers ci gaban da kila za a iya cewa gwamnonin da suka gabata bancin shi ba su iya kawo wannan ci gaban ba, wanda hakan ya sa shi shugaban ƙasa ya dube wato bari wato ya ɗauko shi, duk da kasancewar shi ɗan PDP ne, bari ya ɗauko shi ya mashi muƙami, kuma ma muƙamin a wanda ya shahi gwamnatin tarayya, kuma a ƙwarai Abuja a bashi wani muƙami. Ba ka ganin kamar ku kuna ganin kamar tunda dai ba ɓangaren kamar saboda kila ba ku da jituwa da shi, shi yasa kuke kallon kamar har yanzu bai da gogewa ta fannin siyasa?
Malam Nura, gogewa ta cin amana yasa aka ɗauko shi aka bashi minista. Ya goge, ya ƙware da cin amana, ya goge, ya ƙware da yaudara, ya goge, ya ƙware da zamba cikin aminci. Domin in ban da gogewa da cin amana, ko lokacin da ake siya ake takarai, ai kowa ya sani, ƙara da ƙara ya hito ya ce ma al'umma ta su zaɓi Tinubu, kuma zai ba da gudunmuwa ta ga Tinubu. Don me Tinubu ba zai ba shi kujera ba? Kuma wannan kujera da aka bashi, an ce maka an bashi ita don Allah? Ku je ku tambaye shi biliyan nawa ya ba da aka bashi wannan kujera. Wallahi tallahi ba don Allah aka bashi, sai da ya ba da biliyoyin kuɗi aka mai minista Abuja. Kuma an yi mai da biyu don ya gallaza ma PDP, ya watsa PDP, ya tarwatsa PDP, ya nakasa PDP. Shi wanda ya mai kujerai ya san da cewar Wike tsaba gogewa ta munahuci yasa ya bashi kujera. Amma in gogewa ta siyasa ce, Wike ina yake dan siyasa da za a bashi kujera? Amma tun da ya ci amana jam'iyya ta yi, an haɗa baki da shi, an ci amanan mu, an yaudare mu, an ha'ince mu, an zo an mana zamba cikin aminci 2023. Bari a yi amfani da Wike 2017 ya ƙara cin amana mu. Kamin lokacin mun ƙare da matsala ta yi, mun rufe faifai nai, mun rufe tarihi ne, ya kwashe kaya ne ya tattara da shi da ɗan yara ne, ɗan kazagi masu kiɗan kazagi gangaren gangaren da ta can sai iska Tinubu. Amma dai PDP tana nan, PDP daram zama daram. Al'umma PDP, ƙauye da birni, mutanen kirki, mutanen arziki, dattijai, malamai, mata da maza, mu muna nan PDP zama daram. Amma ba mu PDP da 'yan kasuwa maciya amana mayaudara.
Duba da lokaci, Sarkin Yaƙi, idan muka baka kila minti guda, kamar da me zaka iya rufewa?
Ina roƙon Allah shi ba ƙasar mu zaman lafiya, shi ba ƙasar mu kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya ƙara ma Ƙauran Bauchi ƙarfin gwiwa da rashin tsoro, mu yadda waɗannan ƙadangaru masu son cin amanar jam'iyya, masu son yaudarar jam'iyya, ba za mu yi tafiya da ƙadangaru ba, kuma ba mu tare da ƙadangaru, kuma ba mu tare da 'yan kasuwa mayaudara, maha'inta, maciya amana al'umma, masu sai da al'umma su cikin aljihunsu. Mu muna tare da Ƙauran Bauchi, babu gudu babu ja da baya. Kuma ina wa duk ɗan Najeriya fata alkhairi. Allah ka tabbatar mana da alheri, Allah ka ba ka zaman lafiya da kwanciyar hankali.